Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Damuwata kashi na 9. Safina, ƙarya ko da wasa haramun ne. Kin san da haka, to me zai saki faɗa abin da ba haka ba ne? Ko Dija ta amince Anti Nafisa ta shiga damuwa saboda ciwon mama na fatar baki ne, amma a zuciyarta ba aminta ta yi ba, domin zan iya cewa ta fi mu sanin halin 'yar uwanmu, saboda nuna mata halayyarta da ta gama yi. Haka ne, Sister Biba, ni ma ban san me ya janyo na kama sunan Anti Nafisan ba. It's okay, Sister Safina, an kulle babin. Yanzu ku zo mu addu'a ɗorewa samun lafiya ga mama. Firdausu ta ambata. Zama muka yi a kafet, Biba ta jero addu'a. Tana gama na soma, yana gama Safina ta ɗauka. Haka muka yi har zuwa kan Fanta, Firdausu da Binta, sannan muka shafa. Bayan mun yi tawassuli da addu'o'in akan Allah ya ba mama lafiya mai ɗorewa. Gobe za ku wuce gida ko? Na tambaya cike da jimami. Sai mun ji daga ankul, Binta ta amsa min. Ni kan za ku bar ni da kewa. Fanta na tare da ke, don ankul ya soke tafiya ta tare da mu, saboda ya ce kewar za ta miki yawa. Allah sarki ankul, mutumin kirki. Kina son shi ko? Kallon Fanta ne kawai ba tare da na ce komai ba. Fanta shiru alamun amincewa ne. In ji Binta tana kan min ido. Murmushi ne kawai, domin har yanzu damuwar larurar mama bata sake ni ba. Muna son ki tsakani da Allah, Dija. Shi yasa ba mu taya ‘yar uwan mu kishi ba, saboda mun san kyawun halinki ba zai taɓa cutar mana da jini ba. Muna bayan aurenki da ankul 100%. Safina ta furta hakan cikin sanyin murya mai cike da nutsuwa. Abin da ya sa shigar zantukan cikin kowace ƙofa ta jikina kenan. Kuma muna fatan ita ma ba za ta cutar da ke ba. Saboda abin da na tsana a rayuwata shine bin bokaye da mugayen malamai. Sannan masifarta, za mu taya ki da addu'a Allah ya sanya sanyi a lamarinku, ku zamo abin alfahari ga mijinku, kuma inuwa mai kore masa dukkanin damuwa. Kallon Biba na da ta rufe baki, ƙwalla na sake ciko min idanu. Saboda kalamansu ita da Safina sun jefa ni a cikin wani hali wanda nake hango bijirewa ankul tamkar watsa musu ƙasa a idani tare da yi musu butulci. Ku da mama kun sa ni a tsakiya, amma ba komai, na amince hakan ƙaddara ce. Allah ya bani ikon faranta muku kamar yadda kuma kuka faranta min. Ƙawata, insha Allahu zaki alfahari da wannan auren. Ina ji a jikina jinkirin alkhairi ne, tun daga shi tashi ɗaya Allah ya baki miji ɗaya tamkar da dubu irin ankul. Allah ya amince haka, Fanta, na ambata a hankali. Amin, suka amsa a tare cike da walwala. Hakika ba zan manta da samuwarku a cikin rayuwata ba. Kun cire min kokwanton da nake ciki, na ganin ko bakin jini nake da shi da ƙawaye ba sa hulɗa da ni. Dariya suka ƙirƙire da shi jin kalamai na cikin ƙoƙarin fitar da murya. Sallamar ankul ta sa suka nutsu, ya ɗaga labule ce, ki taho mu je, ko kuma ku kwana a gidan saboda kada a bar shi ba kowa. Suka amsa da to cike da ladabi, ni kuma na yi masa sallama muka fice. Baba ya sani kuwa? Na cillo wa ankul tambaya sanda muka hau titi. Eh, yanzu haka yana can na baro shi tare da matan shi. Ankul an ce tana buƙatar hutu, kada su dame ta da hayaniya. Sa'ad zai kula da lamarin. Likita ne shi? A'a. Shiru ne ina hasko sura mai kama da shi, wanda na ba suna da ɗan fitina. Rintsa ido ne da sauri, hasko matar da zai aura, wacce za ta yi aiki da masifarsa kamar yadda mama take haƙuri da sababin baba. Ai kam ta gamu da aiki babba. Wane? Kama bakina ne, jin ashe zancen zucin na ya fito fili ban sani ba. Gyaran murya ya ganin ban da niyya amsa masa. Mama jinni ne suka bata tsoro, amma masu karatu sun saita lamarin. Dan malamin ya sanar min wai ture aka yi mata. Sai aka yi dacen da ta riƙe azkar, domin an so ta haukace ne, Allah ya bata kariya. Sai abin ya tsaya a ruɗewa na ɗan lokaci. Allah ya ƙara kare mu. Amin. Zuwa can na kuma jin murya ankul. Sai kuma likitoci sun ce ta kamu da hawan jini. Shi ma sun yi nasarar saita komai. Sai ki dage da yi mata addu'a samun kariya har da ke kanki. Gobe malamin zai zo duba ta asibiti. Zai yi magana da ke. Dan na ce ya taimaka ya baki addu'o'i tare da wasu nafulfuli. Saboda na fahimci baba yana sakaci akan ba iyalansa kariya daga miyagun lamura, duk kuwa da matsayinsa na masanin ilimin addini. Ankul, na gode sosai, Allah ya biya ka da kairan. Amin. Ban so sanar miki ba, amma ya kamata ki ji ne, sannan ba na so mama ta ji. Lamarin ya tsaya tsakanina da ke da kuma baba da ya furta kalaman. Me baba ya ce maka, ankul? Idan mama ta dawo gida zan sanar miki. Shiru ne, amma a zahiri na so jin abin da baba ya ambatan masa. Kina son saurayinki Aliyu ko?
Da sauri na kalle shi, ya gyaɗa kai, sai na girgiza masa nawa. Murmushi ya mai sauti, ni kuma na juya fuska ta gefe ina jan faɗuwar gaba. Saboda Aliyu zuciyata take so, domin shi ne first love ɗina. Shi ne mutumin da ba zan taɓa manta da shi ba, wanda ya kawo iyakar damuwata na rashin masoyi. Ba zan iya furta uncle ina son Aliyu ba. Ina kuma roƙon a bani gurbi ko ɗan mitsitsi ne, wanda idan na kira waya za a amsa min, ko da ba a bani dama soma zuwa zance ba. Noƙe kai ne, ya jajelar kitsona da ya fito waje, sai na tura kaina tsakanin cinyoyina. Sai da na ji ya kashe mota sannan na ɗago na tsira harabar asibitin ido. Sarkin kunya, mu je ko? Wata kunya ce ta sake kama ni. Ya fice daga cikin motar yana ‘yar dariya. Nema dariyan ne, amma a taƙaice, wanda ban bari uncle ya jiyo ba. Sai da ya ƙwanƙwasa min gilas sannan na fito ina noƙe kai. Nana Khadija sarkin kunya. Allah ya miki laɗifin da ya tanadar wa masu kunya, wato a ƙara wadata ƙirjinki da imani mara iyaka. Amin ya rabbi. A tare muka jera zuwa cikin asibitin, duk da yadda na so ya gaba na biyo bayansa, amma ya ƙi. Ɗakin ba kowa sai wata nurse, domin na yi zaton zan samu baba a ciki. Nurse ɗin na ganin muna shigowa ta miƙe ta fice. Na matsa ina leƙen fuskar mama, wacce har lokacin bacci take. A kwana da yini har ta rame sosai, sai dogon hancinta tare da fuskarta suka ƙara tsayi. Haske kamar wannan ba a magana, domin sai ta koma kamar balarabiya, wadda da gani ka san ba na lafiya ba ne. Samba na sauke mata a goshi ina mai da ƙwallo da ke neman zubo min. Ya rabu ba don halina ba ka baiwa baiwarka lafiya, alfarma annabin farko da na ƙarshe. Amin ya rabbi, insha Allahu za ta samu sauƙi. Burina ki cire wannan damuwar, domin ita kanta ba za ta so ta farka ta ganki cikin yanayi mara kyau ba. To uncle, zan yi iyaka ƙoƙari na in cire. Hakan ya kamata. Shiru ya ratsa na minti 2 zuwa 3. Da alama wannan ɗan ka'iyan bai bar kowa ya shigo ba sai malam. Uncle ya ambata yana waige-waige kamar mai neman wani abu. Har shi ban bari ba. Muryar ɗan fitinan ta ratso. Na juya da sauri na tsira masa ido. Ya canza sutura zuwa manyan kaya, a kan ɗazu da yake sanye da ƙanana. Kai wallahi brother, overacting ɗinka ne wata rana ke sanya mu ɓata da kai. Yanzu har mijin nata ka hana shi shigowa ya ganta? To me kenan kai fi sabilillahi? Eh fa, har shi ɗin ban bari ya zo ba, saboda kiyaye dokar likita. Kuma a gabansa ya zo ya kuma tabbatar musu da kada wanda ya shiga ko da waye nata. Wannan plan ɗinka ne brother, domin na fi kowa sanin waye kai. Ina ga makaranta zaka koma ka karanta likita a maimakon injiniyarin. Don da ka shiga rigarsu ka zartar da hukuncin da ko su ba za su yi ba, wato hana muharramin mutum ganinsa. Dariya ya kuma fashewa da shi yana rawa da kai. Na kuma zuba masa idanu ina kallon dimple ɗinsa da suka lotsa har biyu. Yayi wallahi na yarda kafi kowa sanin halina. Shi yasa Abba ke haɗa ni da kai don gano gaskiya abin da ke ɓoye a ruhina. Baka dai kyauta ba brother. A ce har mijinta ka hana shi shigowa ganin iyalinsa? Haba dan Allah. Me yasa lamuranka wata rana baka sanya tunani a cikin su? Kai ma za ka fita idan ka ci gaba da mita. Au, har da ni? Eh, har da ma matarka mai kallon tsiya kamar goyon ƙauyawa. Hankula ya kalle ni, na juya baya ina mai jin kunya. Ka ga brother, zan ci gidanku idan ka ce za ka sanya wa iyalina ido. To ka sanar mata ban san kallo, in ba haka ba ko zan tsire mata idanu, sai ka zamo ɗan jagora. Amshi naka nan na ce Sa'ad. Jan Ankula ya ambaci sunan shi yasa na juyo da sauri, na kuma tsira masa ido kamar mai son gano ta wayarsa. Dama shine Sa'ad ɗin? Khadijatu, meet my blood brother Sa'ad. Maganar Uncle ta katse min zancen zuciyar da nake. Kau da kai ne gefe kamar ban ji me ya ce ba, sai da ya sake maimaitawa. Ok, ina yini? Na furta ina kuma kallon cikin idanunsa. Fine, mai kallon ƙurilla. Murmushi nai, dan na fahimci yana son raha kuma shi ma ya tsani kallo kamar yadda na tsana. Amma sai gashi yau ina yi, har ana sanar min da ba a so. Lamarin da ya zamo karan farko cikin rayuwata. Kaga brother, zan sa Abba ya maka aure da 'yar daji mai tallan nono in har baka daina kura iyali na ido ba. Wallahi na bari yaya, dan ban shirya kashe 'yar mutane ba. Good night, iyalin big brother, Allah ya tashe mu lafiya. Ya fice da sauri. Kallon uncle ne, ya girgiza kai tare da janyo kujera yana nuna min ɗaya da yatsarsa. Na zauna. Bayan na zauna ya dawo bayan na dafe kujera. Na kalle shi. Ya jinjina min kai yana faɗin, kin ga na kori mai takura miki cikin ruwan sanyi. Shiru na yi tare da kallon hawa da saukan numfashin mama. Alamun ta samu lafiya kenan. Insha Allah wani abin cutarwa ya bar ƙara shigowa gidanku, balle ya nemi taɓa ku. Allah ya amince hakan uncle. Amin iyalina. Murmushi mai sauti ne saboda tun ɗazu sunan yake bani dariya. Insha Allah ke iyalina ce Khadijatu.
Uncle, ka tafi gida, kaga dare ya so mai. Na sauya akalan magana saboda yadda abin ke ban kunya. Tare za mu kwana. Ido waje nake kallonsa. Ko tun yanzu kina son nuna min maman taki ce ke kaɗai? A'a fa, kawai hakan bai kamata ba ne, duba da kana da iyali. Kuma na tabbata suna can suna dakon dawowarka, musamman ganin baka saba kaiwa dare a waje ba. Sun san inda nake ai, ba damuwa. Uncle, dan Allah ka tafi. Kada fa ka zama mara adalci tun ba a nisan zango ba. Oh, da haka kuma fa. Na gode da tunatarwa. Na tafi, ki kula da kanki tare da mama dan Allah. Kai na motsa ina kallon fuskarsa yayin da yake tafiya da baya da baya. Sai da ya kai bakin ƙofa ya ɗaga min hannu yana faɗin, "Good night, iyalina." Da kallo na raka bayan shi ina hasko walwala da ke kwance akan fuskarsa. Abin da ya sanya na murmusa tare da jin sanyi na shiga cikin ma'adanar halittar zuciyata. Uncle manya. San baya duba girmansa, sai ya yi ta min abin da matasan samari ke yi wa 'yan mata. Shi ne so, wanda ake kira mai da tsoho yaro. Ai kam in haka ne, to so babban ƙalubale ne a cikin rayuwar bil'adama, tunda yana mai da nutsuwa zuwa kishiyarta. Ke dai Dija, ki taka a sannu, kada reshe ya juye da mujiya. Idanu na zaro ina jinjina ma amsar da zuciyata ta bani. Gyara zama ne ina ƙoƙarin kauda tunanin, don ban so ma zama mahaukaciya ba. Sai dai abin mamaki, fuskar uncle da na ɗan fitina su ne suke min gizo a idanu. Duka na kaiwa goshina, take na saki ƙara ina lailaye gurin saboda zafin da na ji. Cool music na jiyo nesa da ni mai taken soyayya. Inda waya take haske na tsirawa idanu, saboda tun daren jiya rabona da ita. Uncle ne ya zo min da ita kenan kowa. Ringin waya ta kuma yi, na tafi da sauri na ɗauka, duk kuwa da baƙuwan namba ce. Na yi sallama, maimakon amsa, sai sauka ajiyar zuciya tare da datse kiran baki ɗaya. Waye? Ganin zan sa kaina ciwon kan san gano ko waye, sai na watsar da lamarin na koma gaban mama na zauna. Na tsira hawa da saukar numfashinta idanu kamar mai kirgawa. Addu'a ne ta karantowa ina tofa mata, zuwa wani lokaci barci ya soma kama ni. Na tashi na kulle ƙofar tare da tofe kowane sako na ɗakin da Ayatul Kursiyu. Na haye gado na kwanta da fuska ta a ƙirjin mama, ba jimawa bacci ya ɗauke ni. Ko da Uncle Musi ne koma, bai isa gidansa ba sai da ya fara zuwa gidan su Dija. Ya tsaya ya kira wayar Biba bata ɗaga ba, ya nemi na Binta a kashe. Sai da ya kira duka wayoyinsa amma bai samu dacen samun ko ɗaya ba. Da haka ya fito ya tura ƙofar gidan. Ga mamakinsa sai ya ga ƙofar ta buɗe. Dan a tunaninsa zai same ta a kulle. Hasko shi aka yi da fitila mai mugun haske, hakan ya sa ya kare fuskarsa. Hucin duka da ya ji an kawo masa ne sa ya yi saurin sunkuyawa. Hakan ya ba mutumin damar ficewa a guje. Hankula ya bi bayansa, amma sai ya neme shi ya rasa. Ƙirjinsa na dukan uku uku ya nufi cikin gidan. Ɗakin DJ ya shiga sai ya same su da suna bacci. Ya sauke ajiyar zuciya ganin alamun ba a taɓa su ba. Sannan ya fito waje yana ɗan haska da fitilar wayarsa. Sai ya ci karo da buhuhunan waken suya an fito da su an jere. Ikon Allah, wato ɓarawo ne ya shigo sata. To ya buɗe masa gidan? Domin na tabbatar su Binta sun kulle gidan nan tunda har suka kwanta. Komawa ɗakin yayi daidai lokacin Fanta ta tashi za ta yi fitsari. Ganin sa ya sa ta ta tsorata, dan ba ta yi zaton ganin mutum ba. Kiranta ya da hannu suka fita waje. Sai da suka je zaure ya ce, "Kulle gidan, ki tofa addu'a, na shigo duba ku ne." "To uncle, amma ya aka ka shigo alhalin mun kulle ƙofa?" "Ni ma a buɗe na ganta, shi yasa na shigo duba ku." "A buɗe kuma? Kin ga kulle ki tafi ki kwanta. Security za su zo gadin ku. Insha Allah ba komai sai alkhairi." "To uncle, sai da safe." "Ok, mu kwana lafiya." Yana tsaye ta kulle gidan, shi kuma ya kira waya. Cikin mintoci da basu 15 ba 'yan sanda uku suka zo a kan mashin. Sun jima suna magana kafin ya basu ya shiga motarsa zuwa gida. Sallama ya yi a falon, duk da ya ga da duhu alamun babu kowa, amma bai sa ya shigo kai tsaye ba. Makunnan wuta ya latsa, haske ya gauraye falon baki ɗaya. Ya zauna a gajiye yana jin yunwa da ta addabe shi, sai kuma ya miƙe don ya sama kansa abin da zai kori yunwa. Ja da baya cikin razana da ganinta, domin san bai jiyo takunta ba, sai ganinta kawai ya tsaye a gabansa. Dole ka razana mana, saboda ka san baka da gaskiya. Wallahi Abban Hafiz, wutar Allah sai ta cika idan ka ce wannan mugun halin zaka tsiri na yanke zumunci da munafunci. Wai ina matarka baka damu da ni kamar yadda ka damu da 'yar makwabta ba? Na rantse da Allah ba zan taɓa yafe wannan aljana yarinyar Dija ba, domin ta raba ni da dangina tare da mijina. To wallahi sai ta biya, dan ba za ta ci banza ba. Zan nuna mata ainihin kalata da take da duhun kai a kanta, don sai na wulaƙanta ta da dukkanin gatanta. Sai ta yi kukan jini ba na hawaye ba. Billahi azum kukan da ta sa ni Sai ta yi ninkin ba ninkinsa in dai ina numfashi. Sannan kai ma ba ke da Allah, ba na son sokanci da rashin nutsuwa. Mazaɓace min da gani tun kafin ran ke fi dare duhu. Ya dakatar da ita cikin fushi, ganin maganganun nata ba na ƙare ba ne. Amma hakan bai sa ta tsagaita tijararta ba. Sai ma haukacewa da ta cikin ɗaga murya tana kuka tana fallasa mugayen alwashin da ta ɗauka akan Dijan. Muryarta sai sarƙewa take kamar za ta yi amai. Shiru ya yana kallonta, domin ya san ya taɓo ta. Bai kyauta mata ba, saboda tun da ya fita lokacin da Biba ta sanar masa da halin da mama ke ciki, bai kuma waiwayo gida ba. Ko kayan da ya canza masa Ar ya turo ya ɗauka masa, kuma ya tabbata sun yi halin nasu da ita, saboda ba sa zama inuwa ɗaya. Dalilin kenan ma da baya zuwa gidan sai da wani babban dalili. Ki yi haƙuri Mam Hafiz, yanzu hutu nake buƙata. Tafi ki samo min ɗan abin da zan ci, wallahi yunwa ke damuna. Ya yi furucin cikin lallashin murya, saboda maganganunta dab suke da sa mishi ciwon kai. A dole dabarar lallaɓa ta ta zo masa. Ai da ka ɗauko dadiran taka ta huce maka gajiya, kuma babu mai sa ni shiga kicin a wannan daren, salon ɗauko aljanu ka barni da wahala. Ai sai dai ita ɗiyar bokan ta zo ta dafa maka, amma ba dai ni Nafisa ta ba jinin bare bari. Rintse idanun shi yana jan addu'ar samun nutsuwar zuciya, saboda kada ta tunzura shi ya aikata abin da zai dame shi, musamman kalmar dadiro da ta ambata. Abban Hafiz, yau fa sai ka zaɓa, ko ni ko ‘'yar makwabta, domin na gaji da haƙuri akan cin kashin da kake min a kanta. Wallahi yau sai ka sanar min da haƙiƙanin alaƙa da ke tsakaninku. Fine, kina son sani ko? Ya furta cikin wata murya mai kaushi daga jiransa ya kai ƙololuwar ɓaci. Eh, to iyali na ce. Me? Ban hanya in wuce, ko in aikata abin da ba zai mana daɗi ba dukkanmu. Faɗa kujera ta jikinta na wani irin rawa, saboda yadda ta hango komi na iya faruwa idan har bata kauce ba. Na shiga uku ni Nafisa. ‘Yar boka ta gama min da miji. Shi da yake rarrashi na idan na tubure masa irin haka, yau shi ne ya koma min horo? Allah ya isa tsakanina da ke Dija, wallahi sai na koya miki hankali, sai na ɓata miki fuska nan mai kama da ta aljanu, in ga ta inda zaki kuma ɗaukar hankalin mijina. Aikata hakan daidai yake da yanke alaƙa aurenmu da ke har abada. Sannan ko da habaici kika tozarta min Khadija ban yafe miki ba. Yana faɗar hakan ya haye sama, ransa kamar wuta. Yunwar ma da yake ji sai ya neme ta ya rasa, sai bugawa da zuciyarsa ke yi da ƙarfi. Hakika aurenki shine kaddara ta Nafisa. Ya Allah ka bani ikon cinye wannan jarabawar, ka kuma yi min dacen samun mace ta gari mai kwantar min da hankali, ko da ba wacce raina ke burin mallaka ba ce. Hawaye ne masu ɗumi suka zubo masa, burinsa ya jiyo muryar Dija. Wannan dalilin ne sa shi kiranta da lambar da bata sani ba, tana ɗauka kuma ya katse kiran. Abin mamaki yana jin sallamarta cikin taushi, sai ya samu kansa cikin samun nutsuwar ruhi. Hamdalaye tare da ci gaba da ambaton sunan Allah Algafuru. A haka yana zaune akan kujera bacci ya soma kama shi, sai kawai ya gyara kwanciyarsa. Kiran sallah a salatu ne ya farkar da ni. Na sauka a hankali na ji mama ta riƙe ni, da sauri na kalle ta. Ta saka mun murmushi. A hanzarce na koma jikinta na rungume ta kamkam ina dariyar murna. Uwata, Allah ya miki albarka mara iyaka. Allah ya inganta rayuwarki. Allah ya raba ki da ganin tijarar rayuwa gabas da yamma, kudu da arewa. Amin ya rabbi mamana. Tafi ki yi nafila. Idan kin sallaci asubahi sai ki taimaka min in yi wanka. To mamana. Yana idar da sallah aka kwankwasa ƙofa. Na buɗe cikin jin faɗuwar gaba. Baba ne tsaye, fuska nan kamar an aiko masa da saƙon mutuwa. Risina na gaida shi, ya amsa a daƙile. Na mai da ƙofar na kulle, na koma kan sallaya na ci gaba da jan carbi. Amma hankalina na kansu baba, wanda na fahimci mama bata so ganinsa ba. Domin yana ta kiran sunanta ta ki amsawa. Ta yi kamar mai nisan bacci, alhalin ganin shi ne sa ta koma kwance. Ke uwa ne, tun jiya bata farka ba ne? Ta farka. Da yaushe? Tsakiyar dare. Allura hutu suke mata ne ko me? Magani dai suka bata, ina ga shine ya kuma saka ta nauyin bacci. Me suka ce na damunta? Hawan jini. Kin gani ba? Ai dama na sanar mata in dai tana tare da ke sai ta game da ciwon zuciya ba ma hawan jini ba. A'udhu billahi. Baba ni ɗin? A'udhu billahi a kanki, shegiya mai bakin jini. Gayyar ta zu. Tarin da mama ta sarke da shi ne yasa baba dakata da yi min tijara. A guje na hau gadon na kamo ta ina kiran sunanta. Bata amsa ba, amma ta daina tarin. Kallon baba nai, ya zabgo min harara, sai na kwantar da ita na sauka na fice zuwa kiran likita. Tare muka da likitan da wasu nurses biyu. Cewa suka yi mu ba su waje. Muka fito ni da baba sai zagi na yake. Zuwa can ya koma kan ankul yana ta antayo masa zagi kamar ba malamin ilimin addini ba. Allah wannan munafikin Alhaji Musin ɗin yake kowa?
Ƙara zan kai shi akan shigar min sabgar iyali kai tsaye ba tare da izini na ba. Duk kuɗinsa idan na saka masa ido, wallahi sai ya koma mai gyaran takalmi ya fi shi arziki. Mu zuba mu gani, shege ka fasa. Ba dai auren ki yake sanyi ba? Ni dai kaina na juya gefe ina ta sauraron sa. Hankalina na ga halin da mama take ciki. Ban aune ba na ji an zabga min carbi a kai. Na ƙwalla ihu. Wasu nosu suka taho gurin a guje. Ganin su baba ya bar wajen kamar ba shi ya aikata dukan ba. Ki yi haƙuri, mamanki za ta samu lafiya, kin ji? Motsa kai ne domin ɗaukar halin da mamana take ciki ne ya sanya ni yin ihu. Su kuma suka kama ni suka zauna da ni akan bencin da baba ya tashi, sai bani haƙuri suke. Muna haka likitan ya fito tare da nurses ɗin nan. Ya dube ni ya ce, ina babanki? Ya tafi ya dawo. Ok, shiga, tana son ganin ki. Amma ki kula kada ki yarda magana ɓacin rai ta shiga tsakaninku, saboda zuciyarta na dab da samun matsala. Shi kenan, bakin baba zai tabbata. Tana son hira mai sa nishaɗi, don haka ki kula sosai. Maganar likitan ta dawo da ni tunanina. To, na amsa cikin rawan murya. Yana shiga mama ta ɗago min hannu, na isa da sauri na kama. Malam ya tafi ko? Eh. Kin sanarwa da Baba Umaru kuwa? A'a. Musa kira min shi. To. Na tafi in ɗauko wayata inda na batta jiya, amma babu ita, babu dalilinta. Shiru ne ina nazarin inda na jefa ta. Uwata, mama ta kira ni cikin wata irin murya mai kama da ta masu tsamin baki. Da hanzari na jiyo wurin ba tare da na amsa ba, sai dai abin da na yi arba da shi ya kusa ya sa zuciyata bugawa. Mama ce ke ɗago min hannu cikin son furta kalma, kamar ba yanzu ta kira ni da muryar yara ba. Kallon yadda bakinta ya koma gefe ya sa jikina ya fara rawa. Ga wani irin jijjiga da ta soma yi, ruwan kumfa na fitowa daga bakinta kamar wacce ta ci guba. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da nake ambata kenan da ƙarfi ina mai nufar mama. Da wani irin ƙarfi na cakumo ta ina zabga ihun kiran likita da muryata wacce ta soma dawowa hayyacinta daga dishewa. Nurses suka shigo a guje, wanda nake zaton dama suna hanya zuwa ɗakin ne, saboda muna da tazara da inda suke. Cikin dabara suka yi nasarar raba ni da jikin mama. Na juya musu baya ina wani irin kuka, wanda nake jin zafin fitarsa har cikin tsokar naman zuciyata. Mama, kada ki tafi ki bar ni, wallahi ba zan iya rayuwa babu ke ba. Idan kika tafi zan bi ki ne abin nemi tare. Wayyo Allah rayuwata, hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Na zame ƙasa na zauna dirshan ina ci gaba da maimaita addu'o'i cikin ƙaraji. Sauka hannu na ji akan kafaɗata, wanda ya sa na tsaya cak tare da kallon wanda ya dafo ni. Zuba likitan ido ne wanda ban san sanda ya shigo ba. Ki yi haƙuri, duk mai rai, ban gama jinsa ba, wani sautin dim ya ɗauka a cikin kunnuwana. Abin da ya haifar da toshewarsu, kuma lokaci ɗaya idanuwana suka daina ganin komai, duhu ya mamaye su. Ji ne kamar ana yawo da ni a sararin samaniya. Zuwa can na ji kamar ana janyo ni zuwa ƙasa. Al'amarin da ya sanya ni jin ina fusgar numfashi da kyar kenan, daga hakan kuma ban sake sanin me ke faruwa ba. Ƙarfe 5 da mintoci 15 Alhaji Musin ya fito zuwa masallaci kamar yadda ya saba, saboda shi mutum ne mai riko da addini. An kaga jam'in sallah asuba ya wuce shi to bai da lafiya ne ko kuma baya ƙasar. Fitowar shi ya tuna da polis ɗin da ya ɗauko gadin su Bintu. Wurin su ya nufa suka gaisa, tare da tabbatar masa da babu wanda ya dawo don yunƙurin shiga gidan. Godiya ya musu suka jera zuwa masallaci saboda musulmai ne. Bayan an idar da sallah suka fito, har cikin gidan ya musu jagora suka ga abin da aka zo sata. Suka kuma duba ko ina ko za su samu shaidar da za su iya gano ɓarawan, amma ba su ga komai ba. Da haka ya sallame su ya dawo cikin gidan. Sai ya samu safanta tsaitsaye, cike da tsoron jin ɓarawo ya shigo suna bacci. Ku shirya ku kulle ko ina ku dawo gida. 'Yan sanda za su ci gaba da saka ido a gidan, daga nan har zuwa sanda masu gidan za su dawo. To uncle, suka amsa a tare, shi kuma ya fice cikin taku mai cike da nutsuwa. A'a, ikon Allah. Anya lamarin nan ko ba hannun baba a ciki? To wai ni wannan baban, me ya manufarsa da mama ne? Ko in ce me ya manufarsa akan Khadija? Lallai akwai lauje cikin naɗi. To amma, ku ci gaba da kasancewa tare da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.